Wannan 'yan makaranta ne a ƙasar Burkina Faso, 'yan nursery, 'yan primary har university. Ba sa biyan kuɗin makaranta, ba sa biyan komai a ƙasar Burkina Faso. Amma ba za ka taɓa ganin BBC, Radio Faransa, Deutsche Welle, Radio America, Voice of America, ba za ka taɓa ganin sun ruwaito wannan labarin ba, saboda wannan labarin ya shafi Ibrahim Traore. Ibrahim Traore kuma Turawa ba sa son shi, Yahudawa ba sa son shi, Faransa ba sa son shi. Ba za ka taɓa ganin sun ruwaito wannan labarin ba. Ɗan makaranta tun daga primary ba zai biya kuɗin makaranta ba, har secondary school ba zai biya kuɗin makaranta ba, har university ba zai biya kuɗin makaranta ba. Abun mamaki ma shine aka ce idan ya je university za a dinga biyan shi student allowances. Akwai wani kuɗin da ake biyan shi har lokacin da ya samu aiki, ana biyan shi student allowances. Fi sabilillahi, ka gaya min a wani ƙasa ne a ƙasan Afirka ake yin haka? Tun daga nursery, tun daga primary, tun daga university ba wanda yake biyan kuɗin makaranta, gwamnatin ƙasa take ɗauka. Gaya min ƙasa ɗaya a Afirka. Kai, a duniya ma gaya min ƙasa ɗaya wanda ake yin haka, babu. Ka ce min wannan mutumin ba adali ba ne? Ka ce min ba adali ba ne? Ka ce wannan mutumin ba ya zo gina ƙasan shi ba ne? Ka ce wannan mutumin baya son mutanen ƙasan shi? Ya fi son mutanen ƙasan shi fiye da kanshi. Wannan labarin da nake gaya muku fa shekaransa 3 ne, tun 2023 ne ya karɓi mulki, yanzu ana 2026, yanzu yana shekara 3 kenan da hawa karagan mulki. Amma a shekara 3n nan ya yi abun da ƙasashe da yawa a ƙasar Afirka sun yi shekara 50, amma har yanzu babu wannan ci gaba. Bari in gaya muku wani kaɗan daga cikin ci gaban da Ibrahim Traore ya yi a ƙasan shi, saboda ku fahimci me yake faruwa a siyasar duniya. Lokacin da Ibrahim Traore, ya aka yi Ibrahim Traore ma ya hau karagar mulki? Ibrahim Traore ya yi karatu a ƙasar Faransa. You understand? Bayan karatu a ƙasar Faransa, an tura shi yaƙi da yawa wanda aka yi a ƙasashen Afirka. Ya je ya engaging yaƙi, battle, ya je ya yi yaƙi ya dawo. To, lokacin da aka kashe Thomas Sankara, kamar yadda na gaya muku, Thomas Sankara wani abokinsa ne wanda suka girma tare a gidansa, wanda Turawa suka yi amfani da shi, Compaoré, wanda Turawa suka yi amfani da shi ya kashe abokinsa. Kafin ma ya kashe shi, an gaya wa Thomas Sankara cewa abokinka fa yana nan yana shirye-shiryen kashe ka. Ya ce in dai abokin shi ne wannan ba damuwa. Mutane da yawa, ADC sa ma ya gaya masa, ya ce in dai wannan abun ya zo daga abokin shi ne, to wannan ba damuwa, ba abun da zai iya yi. In dai abokinsa zai kashe shi, to ba wani abun da zai iya yi. Kuma daga ƙarshe wa ya kashe shi? Abokinsa ne ya kashe shi, saboda ya ɗauko kwangila daga Faransa. Bayan abokinsa ya kashe shi, babansa ya tambaye sa, baban Thomas Sankara ya tambayi abokinsa, ina ɗana? Bai iya bada amsa ba. To wannan Compaoré ɗin nan wanda ya kashe Thomas Sankara, sanda ya yi shekara kusan shekara 30 a karagar mulki bayan kashe Thomas Sankara. To lokacin su Ibrahim Traore da wani suka shirya suka yi mishi juyin mulki. Bayan sun yi juyin mulki, ba Ibrahim Traore ya hau ba a wancan shekarar. Wani soja ne, na manta sunan shi, shi ya hau kan mulki akan cewa zai koma mulki irin na Thomas Sankara, ba za su yarda da cin amanar ƙasa ba, zai yi aiki wa ƙasa, zai rabu da Faransa, zai koyi duk wani kamfani da ke ƙasan Burkina Faso na Faransa. Suka shirya dai ga yadda za su yi mulkin su. Bayan ya hau karagar mulki, wannan sojan kawai sai ya koma yana biyayya wa Faransa, sai ya turo kamfanonin Faransa suka dawo ƙasan Burkina Faso da zama. Sai ya koma ma yana kashe gefen musulmai a ƙasan Burkina Faso, yana ta kashe inda musulmai suke. To sai team na Ibrahim Traore a gidan soja sai suka ga cewa ba haka suka rubuta ba, ko ba haka suka yi meeting akan za su karɓi mulki ba. In fact, ya canja daga tsarinsu da suka shirya na karɓar mulki, ya canja daga tsarinsu na yadda suka shirya na karɓar mulki. Kawai sai team na su Ibrahim Traore suka shirya. Bayan sun shirya, sai suka haɓakar da shi a karagar mulki, suka ɗaure Ibrahim Traore.
Lokacin da Ibrahim Traore ya hau, abin da ya fara yi na farko shine ya ce ya tsaida duk wani kamfanin Faransa wanda suke mining, wanda suke tonon ma'adinan ƙasa. Ya ce ya tsaida su, ya tsaida aikinsu. Bayan ya tsaida aikinsu, ya kore su. Na farko kenan abin da Ibrahim Traore yake yi. Ƙasar Faransa ta ringa roƙonsa ya yi haƙuri, ya yi haƙuri, za su daidaita, ya ce a'a, ya kore su. Na farko kenan. Na biyu kuma, ya kori sojojin Faransa da suke sansani a ƙasar Burkina Faso, ya kore su, ya ce baya so ya gansu. You understand? Bayan ya kore su, ya ce baya so ya gansu. Sannan kuma ya yi ƙoƙari ya fara aiki wa ƙasar Burkina Faso. Ya fara yi musu titi. Mace mai ciki, ya ce in ta haihu ba za ta biya kuɗin hospital bill ba, kuɗin jinya, kuɗin haihuwa ba za ta biya ba. Ya fara setting manufacturing, kamfanoni ya fara yi. Ya yi kamfanin siminti na biggest cement industry wanda aka yi a ƙasan, ya rage rahusa, ya rage ta kuɗi mai kaɗan wanda duk wani ƙasa da zai iya siya. Na farko kenan, na uku kenan. Na biyu, ya yi kamfanin drinks, soft drinks na fruit, ya yi wannan kamfani. Yana ƙoƙari ya jawo mutanen shi wanda suka tafi, mutanen Burkina Faso wanda suka fita ƙasan waje, su dawo su samu aiki a ƙasarsu, su gina ƙasa. Ya zo ya yi me? Ya zo ya yi kamfanonin detergent, ya zo ya yi kamfanonin waya, ya zo ya yi kamfanin yin bindiga, kamfanin yin motoci duk a ƙasa a Burkina Faso. Ya aka yi wannan abu? Kafin ya hau karagar mulki, Burkina Faso kawai 2 billion CFA suke samu kuɗin shigansu. Ibrahim Traore yana hawa ya siya kamfani wanda za su ringa tonon ma'adinai na ƙasa, ba na Turawa ba, ba na Faransa ba. Sanda suke samu from 2 billion CFA suke samu zuwa 20 billion CFA suke samun kuɗin shiga. Na huɗu, na biyar, ya je biya bashin da ake bin ƙasar Burkina Faso a International Monetary Funds, Bankin Duniya, ya biya wannan bashin clear. Suka bashi wani bashi, ya ce Afirka ba ma buƙatar wannan bashin. Mu ba ma buƙatar bashi, ba mu buƙatar taimako, za mu gina ƙasarmu da ƙasarmu. Wannan bashin da taimakon da ake ba mu ba saboda Allah ba ne, ana ba mu ne saboda a rufe mana baki, sannan a sa mana wasu dokoki, sannan kuma a ƙara mana kuɗin yayi yawa. Ya ce baya buƙata. Kun ga ci gaban da ya kawo? Ya ibi 'yan makaranta 'yan ƙasan Burkina Faso, ya ibe su ya kai su ƙasar Rasha. Suka je suka yi karatun yadda ake yin titi, lambatu, ya siya musu motoci yadda za su yi tuƙi, suka koma suna yin titi a ƙasashensu. Ya kori duk wani kamfanin Turawa masu yin titi, 'yan ƙasansu ne suke yin titi. Kun ga abu muhimmi? Sannan kuma ya ringa tura 'yan ƙasansa ƙasar Rasha saboda su je su koyi ilimin kimiyya da fasaha. Ya ce Turawa fa kai ɗaya suke da shi, ba wai sun fi mu ba ne. Yanda suke koyan abun nan, haka ma 'yan ƙasansu za su koya. Ya yanke alaƙar shi da Faransa, ya yanke da Turawa. Donald Trump ya gayyace shi ya ƙi zuwa. Duk wani ƙasan da suke mu'amala da ƙasan Turawa a Afirka ma baya zuwa ƙasan. Musamman ƙasan Uganda suka gayyace shi cewa shugaban ƙasan Uganda wanda ya yi sanadiyan kashe Gaddafi ya gayyaci Ibrahim Traore, yana so ya gan shi. Ibrahim Traore ya declare, ya ce ban manta abin da ka yi wa Gaddafi ba, don haka ni ba zan zo ba, tsakanina da kai har abada ba zan zo ba. To wannan ayyukan da aka yi ya tabbatar cewa kuma ba wani ɗan makarantar da yake biyan kuɗin makaranta a ƙasan Burkina Faso har ya gama makaranta. Sannan kuma yana makaranta, yana university, ana biyan shi har ya kafin ya samu aiki. Ka gaya min, akwai adalci da ya wuce wannan? Komai na more rayuwa ana yi maka shi. Kuma ya zo ya samu ba komai, amma yanzu ƙasan Burkina Faso tana samun riba. To akwai ci gaban da ya kai wannan? Akwai ci gaban da ya kai wannan? Shi yasa Vladimir Putin, shugaban ƙasar Rasha, yake son shi. Ya ce yana son Ibrahim Traore ba don komai saboda yana son shugaban da yake jajircewa akan ƙasan shi. Yana son mutanen ƙasansa kuma yana aiki wa mutanen ƙasansa. Shi yasa a ƙasar Afirka babu kamar Ibrahim Traore da wayannan ƙasashen guda uku, Nijar da Mali, wanda shi wannan Vladimir Putin yake so. Vladimir Putin yana so ya liberating ɗin mutane, ya wayar da mu, ya gane cewa mu fa muna da dukiya. Mu Turawa ne suke ce mana ban mu da kuɗi, ban mu da dukiya, saboda su ci gaba da satan dukiyar mu, su sa mana tunanin cewa Afirka bata da kuɗi, talauci ne, su ne suke da kuɗi. While kuɗin da dukiyan a Afirka suke iban kuɗin, suke iban dukiyan, suke kai ƙasashen su, suke kuma ba mu bashi da kuɗin mu. Kar mu gane me yake faruwa a ƙasan duniya. Allah sa mu.